Shugaba Mugabe na ƙasar Zimbabwe ya rattaba hannu akan sabon kundin tsarin mulki wanda ya canji kundin da aka tsara a kwanakin ƙarshe lokacin mulkin mallakar Turawan Birtaniya. Babban fada Archbishop Desmond Tutu na Afirka ta Kudu ya karɓi kyautar Templeton a birnin London saboda gudunmawar da ya bayar a fannin shari'a da yafiya. 'Ya'yan Mandela mata su biyu sun kai Mandelan kotu saboda su sami ikon mallakar kuɗaɗen da yake samu. Shugaban Morsi na ƙasar Masar ya yaba wa sojojin ƙasar domin rawa da suka taka a yunkurin samo wani jami'an tsaro a makon da ya wuce wanda aka sace a hannun 'yan bindiga masu kishin Islama. Shafin yanar gizo mai suna E Masomo a ƙasar Kenya shine shafin ilimi na farko wanda 'yan makarantar sakandare suke amfani da shi a wannan ƙasa.